Mu je Najeriya, inda a jihar Niger da ke arewa ta tsakiyar ƙasar rahotanni na cewa akalla sojoji 20 aka kashe a wani kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka musu a ranar Lahadi da daddare, yayin da sojoji bakwai da 'yan bindiga biyar suka jikkata. Rundunar sojin saman Najeriya dai ta tabbatar da cewa jirginta mai saukar ungulu wanda ya kwaso jami'an da suka jikkata zai kai Kaduna ya fada a ƙauyen Chukuba da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Honorable Akili Isiyaku Kuta shine shugaban ƙaramar hukumar Shiroron, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Abin da muke samu a security report ɗinmu da mutanenmu da suke cikin wurin. Tunda barayi suna cikin wurin, to daidai lokacin da abin da muke da sani, lokacin da jirgin yake wucewa ta ɓangaren da barayin da suke wurin ne da suka yada zango. To jirgin kuma ba wai ya je operation ba ne. Ita tana da wucewa ne, tana so ta je ta muke a zuwa Kaduna. To a daidai wurin da wayannan barayin suke, daidai a wurin ne suka albeta, a bisa abin da rahoton da mu muka samu.
Menene to ya kai jirgin wannan wurin?
A jiya ba mu da labarin, amma kaman a yau mun samu labarin banci abin ya faru, kamar cewa gaskiya akwai irin harin da aka kawo ne a wani local government a Wushishi. To gaskiya mutane banzan sun riga sun jima mutane roni, helicopter ta je ta tashi a wannan wuri ne da ta je ta san yanayin abubuwan da suke faruwa. To garin komawanta shine cewar wannan itilayin abin ya kasance da ita.
Wato abin nufi jirgin yana ɗauke da mutane kenan.
To ba zan mu iya mu faɗa adadin mutanen da yake ko kuma da suke cikin wurin ba, tunda abin da aka ce mutane sun ƙone, kuma kai ba kana wurin ba ne, kuma baka wurin da aka yi lodin jama'an. Kuma Allah ya kawo muna ɗan sauƙi a wannan local government, gidajen da abin ya faɗa a ƙauyukan, in ma an rasa rai to bai zama da yawa inda ake tunani ba.
To amma a can inda aka yi artabu tsakanin su jami'an tsaro da 'yan bindiga, da bayani haka da kuka samu na ko an rasa rai haka, don wasu rahotanni na nuna cewa akalla sojoji 20 sun mutu.
Gaskiya ai ba wai su 'yan jirgin ko kuma su je wasu tunkari wayannan mutane, a'a, ba haka ba ne. Jirgi tana tafiya ta ne da Kaduna, ba wata je ta tunkare su ba ne. Tunda ba wata san da su a wannan wurin ba ne, ko da ta san da su a wannan wurin, bayan da za a yi abin ya faru hakan. Kuma mu ma muna da jami'an tsaron da suna nan a wannan ƙauyuka, sai dai illa gaskiya jami'an tsaro ba su riga sun wadatar da mu a wannan yankin Shiroro ba ne. Kuma gwamnatin jiha suna ƙoƙarin su ga cewa an samo isassun wayannan jami'an tsaron daga Abuja, tunda muna da daji da yawa.
Wasu rahotanni na nuna cewa da sojoji haka da suka je yin kwantan ɓauna ga su waɗannan 'yan bindiga, har a nan kuma aka yi artabu, aka yi wa wasu rauni, wasu kuma suka mutu.
A wasu lokuta an yi irin makamanci haka, amma wani gadin da ya faru a jiya gaskiya ba haka ba ne.
Ana maganar tun ranar Lahadi da daddare.
Dai da nike Shiroro Local Government Security, gaskiya ba ni da wannan security gadarin cewa aka gaya mini wa cewa sojoji ne sun shiga. Kuma gaskiya tsakani da Allah, in waya nan akwai operation makamanci haka, gaskiya ana bin doka, ana sanar mini cewa za a je operation a wuri kaza kaza kaza.
To ina ga batun su 'yan banga haka da aka ce su ma lamarin ya ritsa da su?
Gaskiya rahoton nan ba mu riga mun ni na samu wannan rahoton ba matsayin chief security na Shiroro Local Government.
Kuma ba ku ji wani abu ya faru ta can ta ɓangaren Wushishi ɗin ba?
Ba ɓangare na ba ne, ni na Shiroro nike. Duk da na san ya faru a Shiroro Local Government, shi zan iya faɗa.
Honorable Akilu Isiyaku Kuta kenan, shugaban ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Niger. To yanzu haka ina tare da Ibrahim Isa a nan ɗakinmu na watsa labarai wanda ke bibiyar wannan labari. Ibrahim, kamar bayanan da ake samu game da wannan labari na cin karo da juna. Shin me ya janyo haka?
To Imamu, ba za a iya cewa cin karo juna wannan labarin yake ba, kawai dai za a iya cewa suna yi wa juna ne shigar gizagizai. Wato abu biyu ne suka faru a ƙananan hukumomi biyu. Shi wannan kwantan ɓauna an yi shi ne a ƙauyen Kundu na ƙaramar hukumar Wushishi tun shekaran jiya Lahadi. Kuma a nan ne aka yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindiga, har wasu sojoji da 'yan banga suka rasu, ko da yake ɗazu ma kayi tuntuɓen harshe kake cewa 'yan bindiga biyar, 'yan banga ne biyar. Eh, wasu kuma suka jikkata. Sai kuma jiya Litinin aka yi haɗarin jirgin na soji mai saukar ungulu a Chukuba a ƙaramar hukumar Shiroro, bayan jirgin ya kwaso waɗanda suka jikkata. Sai dai abin da ya janyo wannan sarƙaƙiya, Imamu, shine sojoji ba su yi bayani akan wannan lamari kai tsaye ba. Face wata sanarwa da rundunar sojin sama ta fitar cewa shi wannan jirgi mai saukar ungulu ya yi haɗari. Ba ta yi bayanin ko an mutu ko menene adadin waɗanda suka mutu ko me ya faru a can a Wushishi ba.
Amma dai ta ce ana ƙoƙarin kai ɗauki ga waɗanda wannan lamari ya ritsa da su. Amma kuma wasu bayanai da mahukunta daga jihar Niger suka yi, ciki da irin su Sanata Sani Musa da wasu jami'an banga a can jihar Niger, sun tabbatar da cewar an yi wannan ɗauki ba daɗin kuma an rasa rayuka a ɓangaren soji da kuma 'yan banga.
To kamar Ibrahim Isa, akwai wani ƙarin bayani kan halin da ake ciki yanzu a wuraren da waɗannan wato hare-hare suka faru?
To zuwa yanzu dai kukan da masu jami'ai suke yi shine wannan wuri da an samu sauƙi na hare-haren nan, amma yanzu abin ya ƙara munana, don haka suna buƙatar jami'ai, wato hukumomi na gwamnatin tarayya, su taimaka wajen kai musu ɗauki game da shi wannan lamari.
To madalla, Ibrahim Isa kenan, abokin aikina da ke bibiyar wannan al'amari da ya faru a jihar Niger. To daga Niger yanzu bari mu je jihar Lagos, inda rundunar sojin Najeriya ta ce za ta fara wani gagarumin wato aikin tabbatar da bin doka da oda a kan hanya tsakanin jami'anta